Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, wanda muke karanta muku littafi mai suna Kitso da Kwarkwata, wallafar Aisha Angel. Ranar ɗaurin aure kuwa a ɓangaren Shuraim faɗi yake, "What? Kana nufin a yau za a ɗaura mata aure?" Daga ɗaya ɓangaren Habib ya ce, "Labarin da nake samu kenan. Sun sauya gida ne, shi ma wancan ɗin suka ƙara tashi, shi yasa na rasa labarinta." Shirin ya kashe wayar tare da durƙushewa ya dafe saitin zuciyarsa, yana matuƙar santa, ba shi da burin rasa ta. A ɓangaren Aisha kuwa dukkan abin da yake faruwa ba ta da labari, sai a satin auren take samun labari, kasancewar tana London, ta bar aikin bibiyar al'amuran Hakim a hannun ƙaninta Jamil. Tunda ta saka kafa ta tafi, Jamil ya yi zamansa a gida yana cin kuɗaɗen da ta bar masa. Idan ta kira ta tambaye shi sai ya ce babu komai. Sai a satin biki take samun labari. Babu shiri ta sayi tiket ta hawo jirgi zuwa Abuja. Daga Abuja ta ƙara hawa jirgi zuwa Kano. Driver ya same ta a Kano ya ɗauko ta zuwa Katsina. Tun daga compound take huci tana bala'i. A fusace ta wuce ɗakinsa. Yana ganin ta yayi ƙasa da kai. Sai ta sa hannu ta wanka masa mari, sannan ta fasa ihu ta ce, "Jamil, ka cuce ni, ka kasara min rayuwa. Ina can ina tunanin komai daidai, ashe yana nan yana shirin angoncewa da wata daban." Jamil ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta yi masa wani mugun kallo ta ce, "Haƙuri dole in yi shi mana, tunda cuta ce ka cuce ni. Ina kuɗaɗe na? Tunda baka yi aikin kuɗin ba sai ka maido min abuna." Jamil ya yi ƙasa da kai ya ce, "Babu su, na kashe dukkanin kuɗaɗen." Ta daka masa tsawa ta ce, "Ka iya ka zauna ka bi ta kan kuɗaɗe na, amma baka iya ka yi min abin da na sanya ka ba ko? Yaushe ne ɗaurin auren?" Ta tambaye shi tana mai zara idanu. Ya ce, "Yau ne ƙarfe 2:30." Aisha ta maida idanunta kan agogon da ke manne a bango wanda ya nuna ƙarfe 3:10 daidai. Ta fasa ihu ta ce, "Jamil, ka cuce ni. Ita kuma wadda ta aure shi ɗin sai na saka ta tantance cewa ta auri wanda ya fi ƙarfinta. Shi kuma idan yana ganin barazana nake yi, zan nuna masa aiki da cikawa. Da ni yake maganar wallahi." Ta fice tana kiran lambar ƙawarta wacce take raka ta yawo wajen bokaye. Bayan ɗaurin aure Hakim yana gaisawa da mutane, fuskarsa ɗauke da zallar farin ciki. Yana sanye da farar shadda ɗinkin babbar riga, har ya manta Aisha a rayuwarsa. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya zaro ya duba, ita ce ta tura masa saƙo, sai da gabansa ya yanke ya faɗi amma ya dake. Aliyu ne ya miƙa masa hannu suka gaisa yana mai taya shi murna. Tun da ya kira ta ya faɗa mata an ɗaura, gabanta yake faɗuwa, wanda ta rasa dalilin hakan. Ɗaya daga cikin cosmet ɗinsu ya kira ta, amsawa ta yi sannan ta ce, "Bari in turo muku Jalila." Ta tsinke kiran tana mai da dubanta akan cosmet ɗinta da suka zo. "Jalila, Nasrim, Nu'aima, Nafisa, Mira, Jidda, ku je ku shigo da su Yusuf suna bakin gate. Ku wuce da su ɗaya ɓangaren kafin nan na yi wanka." Suka fita suka shigo da su zuwa wancan ɓangaren inda a nan ne ta shirya tarbar su. Abinci ma a manyan kuloli ta tanada saboda mutanenta. Da kanta ta zuba komai da take buƙata. Ta shirya cikin ɗaya daga cikin dogayen riguna na fitar biki. Mai kwalliyar da suka ɗauko ta baje basira cancaɗa mata kwalliyar da ta yi mata kyau. Ta zuba gold ta fita tare da Jalila wacce ta dawo ganin shiru-shiru bata je ba. Kasancewar suna hutu ne kuma wasu daga wasu garuruwan suka zo. Ta ƙofar baya suka bi zuwa ɗaya ɓangaren. Ta yi musu sannu da zuwa, suka ɗan taɓa hira, suka taya ta murna, ta yi musu godiya sosai, suka ɗaɗɗauki hotuna sannan suka wuce. Bayan ta saka an yi musu takeaway na snacks da kaza da drinks. Hakim ne ya zo babu kunya ya rungume ta aka ɗauke su hoto. Ƙawayenta suna ta yi musu bidiyo. A durƙushe take tana kuka yayin da mama take mata nasiha. Ko da mama ta gama, ƙawayen Umma suka yi mata nata nasihar, suka nusar da ita dabarun zaman duniya yanda za ta kula da mijinta. Ta sha kuka sosai, tana kuka aka ɓamɓare ta daga jikin Umma aka fitar da ita aka saka ta a mota. Gidan su Hakim aka fara wucewa da ita, aka damƙa amanar ta a hannun Momsi, daga nan aka kai ta gidanta. Ta takure a gefen gado tana kuka, su Jalila suna ta yi mata dariya. Washe gari walima wacce za a yi a gidan su Hakim, ta shirya cikin leshi brown wanda ya matuƙar yi mata kyau. Makeup artist ta cancaɗa mata kwalliya ta kashe ɗauri mayafinta akan kafaɗa. Ta zuba gold a wuya da hannu. Jaka da takalmin take sanye da su masu matuƙar tsada ne. Kada a je kan gold ɗin da take sanye da shi. Uwa uba kuma leshin da ke jikinta. Hakim ne ya shigo aka yi musu hoto da bidiyo. Ya saka ta a jikinsa yana juyi da ita yana rawa. Ya ɗauke ta cak yana takawa ana musu bidiyo. Ji ta yi kunya.
Ta kama ta, amma shi kan ko a jikinsa. Ta ɓoye fuskarta a jikinsa, tana ji kamar ƙasa ta tsage ta shige. An yi walima lafiya, an tashi lafiya. Ƙawayenta sun wuce gidajensu. Kasancewar Hakim ne zai wuce da amaryarsa. Bayan ta gama salar isha'i tana rakuɓe a ɗakin Mamsi ita kaɗai. Fatima ta shigo ta sanar da ita zuwan Hakim ɗaukar ta. Anta Hafsat, yayi Hakim ya zo. Miƙewa ta yi ta bi bayanta. Kallo ɗaya ta yi masa, ta yi ƙasa da kanta tare da zama kusa da shi. Mamsi ta yi musu nasiha sosai tare da saka musu albarka. Fatima ta raka su har bakin mota, sannan ta juya ta koma ciki. Yana tuƙi ta yi shiru tana wasa da zoben da ke hannunta. Ya ce, "Matar Hakim, babu hira ne?" Ta turo baki ta ce, "Ban yi." Ware idanu ya ce, "Me yayi zafi haka?" Ta ce, "Oho." Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ni ka mayar da ni wajen umma na, na fasa auren." Abu biyu ne suka tarar mata. Idan ta tuna har ta girma ta yi aure yau amma mahaifinta bai taɓa waiwayar su ba, da kuma damuwa ta raba ta da ummanta da aka yi. Ya ce, "Kin fasa auren?" Gyaɗa kai tai tana shashshekar kuka. Ta ce, "Eh, na fasa." Ya ce, "Ni kuma ban fasa ba, menene mafita kenan?" A daidai lokacin ne aka buɗe gate ɗin ya shiga da motarsa. Ta zuba idanu tana kallon ƙaton gidan wanda a rashin saninta ba za ta taɓa rayuwar jin daɗi a cikinsa ba. Yana gaba tana biye da shi a baya. Ya buɗe wani bedroom ya shiga. Ta zauna a gefen gado, ya ja su sallah raka'a biyu, ya dafa kanta yana motsi da bakinsa. Ya janyo ledar da ke gefen su, ya ɗauki kaza guda ɗaya tare da bottle water, ya bar mata ɗaya. Ta ɗauka zai ciyar da ita da kansa ne, amma ga mamakinta sai ta ga ya koma gefe. Tana ci tana hawaye. Bata ci na kirki ba ta aji. Ya dawo kusa da ita ya matse ta har tana iya jiyo numfashinsa. Ta yi baya da sauri sai ta ji ya ce, "Ki je ki yi wanka ki sanya kayan bacci, ina zuwa." Ta ɗauki doguwar rigar bacci ta wuce ban ɗaki. Lokacin ta fito ta tarar da shi kwanciya kan gado yana sanye da guntun boxer kawai. Ta kawar da kanta yayin da kunya ta kama ta. Ta raba ta zauna daga ɗaya ɓangaren, da mamaki take kallonsa jin ya ce, "Ki bani labari mana." Maganarsa ba ta da wani ma'ana. Ta ƙara kallonsa domin share tantamar wataƙila wasa yake mata. Sai dai da iya gaskiyarsa ya yi maganar. Ya ce, "Babu abin da zan yi miki, ki bani labari. Kin ce marubuciya Aisha Angel ta fara sabon littafi ko? To ki karanta min." Da mamaki ta ce, "Littafin Hausa kuma?" Damuwarsa shine ya ci gaba da sauraron muryarta. Ta yi tunani iri-iri amma bai taɓa sakawa a ranta wannan abin zai faru ba. Ta ce, "Na gama karanta maka wancan sabon kuma ban siya ba." Ya ce, "Ki yi payment yanzu sai ki tura mata receipt ɗin, idan ta gani za ta tura miki." Yi ta yi kamar yadda ya faɗa, ta ajiye wayar ta ce, "Ba ta online kuma bacci nake ji." Tana mai sakin hamma. Sai ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Okay, sai da safe." Ta gyaɗa kai tare da kwanciya ta takure a waje ɗaya. Bacci ya yi daɗi ta gangaro inda yake tare da shigewa jikinsa. Sil yana kallon ta. Tana da matuƙar kyau sosai, sai dai kamanni da muryar take da Bilkisu shine abin da yake jansa zuwa gare ta. Ta shige jikinsa sosai har ya soma jinsa a wani yanayi da ya kasa jurewa. Abin da take ji ta ɗauka a cikin barci ne har sai da ta ji abin yayi yawa. Ta buɗe idanunta tare da da baya, sai dai ta makara. Azabar zafi da ta ji ya ratsa jikinta, ta fasa ihu tana mai ture shi, sai dai bai san tana yi ba. Ta sha wahala sosai kuma ta sha kuka. Tana kuka tana dukansa amma ko gezau bai yi ba. Sai da ya samu abin da yake so sannan ya gangara gefe yana mai sauke numfarfashi yayin da ita kuma take kuka. Ko da yatsanta ba ta iya ɗagawa, baki ɗaya jikinta rawa yake yi. Ji ta yayi sama da ita, tana ture shi amma ko gezau bai yi ba. Ya saka ta a ruwan zafi ya tsura mata idanu, tana ture shi tana dukansa tana kuka amma yayi mata banza. Haka ya gasa ta sai da ta gyara jikinta sannan ya naɗo ta a towel ya fito da ita tare da kwantar da ita. Ya rungume ta a jikinsa. Ta fara mutsu-mutsu, ya yi mata raɗa ya ce, "Idan baki bari ba zan yi miki abin da ba kya so." Lamo ta yi a jikinsa, babu jimawa bacci ya awon gaba da ita. Tsura mata idanu yayi yana mamakin matuƙar kyawunta, dirinta da kuma halittarta. Ba ta da makusa ta kowane ɓangare, amma har zuwa wannan lokacin baya jin santa a cikin zuciyarsa. Muryarta ce take jansa zuwa gare ta. A hankali ta buɗe idanu, wayan ta ji babu shi, babu alamarsa. Motsi ta ji a ban ɗaki, ta yi saurin rufe idanuwanta. Ya fito jikinsa yana ɗigar ruwa, ya fara zura jallabiya. Gani ta ya nufo inda take, da sauri ta ƙarasa rufe idanuwanta. Ya zauna a gefen gadon ya kama hannunta yana murzawa a hankali ya ce, "Angel." Ta zare hannunta ba tare ta buɗe idanunta ba. Ya gane nufin ta, kunyarsa take ji. Miƙewa ya yi yana mai cewa, "Ki tashi ki sallar asuba." Ta miƙe tana tafiya da ƙyar tana yatsa na fuska saboda zafin da take ji a jikinta. Ta nuna wa ƙofar makulli kafin ta shiga ban ɗaki ta ƙara gasa jikinta. Ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Ji ta yi cikinta ya fara kukan yunwa. Ta rarumo sauran kazar jiya ta cinye.
Ta ja bargo tana ɓata fuska a sanadin ciwon da jikinta yake mata. Tana ji yana kwankwasawa amma ta yi kamar tana bacci. Kunyar haɗa idanu take yi da shi, tana kuma jin haushinsa bayan dukkanin roƙon da ta yi masa jiya amma ya banza da ita. Hakim ya juya ya wuce kicin ya haɗa kunu, ya zauna a falo yana sha yana kallon labarai. Misalin ƙarfe 7:30 Mamsi ta aiko musu da breakfast, ya ajiye a dining table ya zuba wa kansa ya ci, sannan ya koma saman bene ya ɗauki spayaki ya buɗe ƙofar, ya hango ta a kudindine akan gado tana bacci. Ya juya tare da rufe mata ƙofar. Ƙarfe 10 na safe ta sauko ƙasa, kallo ɗaya ta yi masa ta yi ƙasa da kai ta gaishe shi. Idanunsa a kanta ya ce, kin tashi lafiya? Ta turo baki ta ce lafiya ƙalau. Tana jin kunyarsa kuma tana jin haushinsa. Ta zauna akan dining table ta turo baki da shagwaba ta ce ka zuba min. Hakim ya ajiye newspaper da ke hannunsa ya ja kujera da ke kusa da ita ya zauna. Ya buɗe wama ya zuba mata abincin ya tura mata a gabanta. Ta maido masa gabansa ta turo baki ta ce da kanka zaka bani. Cikin ranta ta ce yanda ka wahalar da ni, ni ma sai na wahalar da kai. Ya ɗauki cokali ya ciko abincin ya nufi bakinta da shi. Ta ture cokalin ta ce ban son cokali, da hannunka nake so ka bani. Yayi banza da ita tare da tura mata abincin a baki. Cokali na biyu ta goce tare da datsa masa cizo a hannu tana kunkuni. Bata fuska yana kallanta. Ta yi rarrau da idanu ta ce yunwa. Na ukun da ya bata ta karɓa, na hudun ta sake gocewa ta ƙara cizon sa. Haka dai ta riƙa yi masa. Idan ta karɓi wannan sai ta goce a na gaba. Idan ya ajiye kuma sai ta turo baki ta ce masa yunwa. Sai ta gama wahalar da shi a wajen cin abinci. Ta yi masa cizo ya fi biyar. Bayan ta ƙoshi ya bata ruwa ta sha. Ta ture hannunsa tana turo baki. Ji ta yayi sama da ita ya ɗauke ta, ya je ta a saman kujera yayi filo da ƙafafuwanta. Ya miƙa mata newspaper da yake karantawa ya ce tunda kin cije hannuwan da nake riƙe da su sai ki karanta min da kanki. Tuna fuska ta yi ta ce bacci nake ji. Ya ce okay to mu je. Zaro idanu ta yi gane abin da yake nufi. Ta karɓi jaridar tana mai turo baki. Ƙasa ƙasa ta ce shi mutum kullum sai ya ta saka ka magana amma idan kai kwalliya bai iya cewa kayi kyau ba. Hakim ya yi murmushi ya limshe idanu tana karanta masa tana turo baki. Da gangan take tsallake shi kuma ya saka ta ta dawo baya. Tana kunkuni za ta dawo ta hada da inda ta tsallake din. Bilkisu ba ta da shagwaba amma muryar Hafsat tana masa daɗi idan tana shagwaba. Bacci ne yayi awon gaba da shi. Ta miƙe ta wuce kicin ta haɗa musu abincin rana ta jera akan dining. Bayan ya dawo daga masallaci ta tarbe shi da fara'arta ta ce ya Hakim, abincin rana ya sauka. Ya nuna mata kwandon da ke hannunsa ya ce Mamsi ta aiko mana. Ta ce ka ci wanda na girka mana, da daddare sai mu ci na Mamsi. Zan saka maka waigi saboda santi. Ta ja shi dining table ta zuba masa fried rice da roman kai da ta girka. Ya kalli abincin. A rayuwa girkin mutum biyu yake ci, Mamsi da Bilkisu, sai kuma kanwarsa Fatima, ko kuma idan ya girka da kansa. Ya ce Hafsat, abincin Mamsi zan ci, ba mu yi da ke ki shiga kicin ba. Idan kina son girki ki yi min magana in girka mana. Sai ta soma bubbuga kafafu tana faɗin a'a, tana shagwaba akan sai ya ci girkinta. Ya ture abincin da ta girka ya zuba wanda Mamsi ta aiko. Da mamaki take kallon sa kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ita ma ta zuba ta ci, ta ajiye wanda ta girka da nufin su ci da daddare. Sai dai ga mamakinta da daddare da kansa ya shiga kicin ya girka musu. Tana masa maganar wanda ta girka yayi banza da ita ya ƙyale. Ƙarshe dai mai gadi ta miƙa wa girkin da ta yi. Abin ya bata mamaki da kuma haushi. Daga wannan ranar bai ƙara mata komai ba. Suna zaman lafiya, ya hana ta shiga kicin, da kansa yake musu girki. Idan ta girka ya ƙi ci, sai dai ta ci abinta ita kaɗai. Idan ta ce su ci a plate ɗaya kuma ya yi mata banza. Kullum cikin ɗaukar wanka take amma baya yabawa, sai dai yawan saka ta ta yi masa hira da karanta masa jarida. Abin yana damunta sosai, sai dai ta rasa yadda za ta ɓallo masa. Ko da ta yi masa ƙorafi baya gyarawa. Jalila ta zo tare da ƙawayensu, Fatima ita ma ta zo ta yi mata wani. Bayan sati ɗaya, Hafsat ta sakarwa kanta shawa ta yi brush ta fito ta zura guntuwar rigar bacci. Ta kwanta tana mai janyo laptop ɗin da ke gefe, tana kallon series. Tun daga episode na farko take yi wa kanta ƙaryar bari in ƙara guda ɗaya sai in kwanta. Har ta raba dare tana kallo bata ajiye ba, sai dai ta sauya kwanciya tare da sauya mazauni wa laptop ɗin da take kallo a ciki. Kaɗaici duk ya dame ta, baya kula ta, ita kuma tana kunyar samun sa da kanta. Lokaci ɗaya ta ga wutar ɗakin ta ɗauke yayin da wani jan haske ya bayyana. Wata murya mai amo ce ta fara ihu tana kiran sunanta, ana fashewa da mahaukaciyar dariya. Hafsat ihu take tana guje-guje amma a banza babu mai jinta. Ta iyakar ƙoƙarinta domin ta buɗe ƙofa amma abin ya ci tara. Da gudu ta haye gado ta kwanta tare da jan bargo ta rumtse idanuwanta. Ji ta yi ana lilo da gadon yayin da ta fara jin sautin fashewar glass. Tana buɗe idanu ta ga ɗakin ya juya sama ta koma ƙasa. An farfasa kayanta. Ta toshe kunne tare da fashewa da kuka. Har ƙarfe 3 ana abu ɗaya. Da ƙyar ta samu bacci yayi awon gaba da ita. Hakim ya shigo ɗakin ya tarar da ita da sauri ta buɗe idanuwanta. Za ta fasa ƙara ta ga komai daidai. Ta miƙe zaune tana ƙarewa ɗakin kallo. Ganin komai yana zaune a mazauninsa. Yana kallonta da mamaki ya ce, kina neman wani abu ne? Ta ce Ta ya ce, "Ki tashi ki yi sallah." Ya juya ya fita, ta mai da kallonta akan system ɗin da ke gefenta, a inda ta tsaya a nan yake. An saka pause, kuma ta tabbatar ita dai bata sanya pause ba. Sai dai kuma rashin sauyawar ɗakin ya saka ta soma tantama, kanta ya kulle. Shin mafarki ne ta yi ko kuma ya faru da gaske? Sai dai tambayar shi ne, shin wane ne ya danna pause? Da mamaki tare da tsoro a ranta ta shiga ban ɗaki ta yi alwala, ta fito ta tada sallah. Bayan ta gama ta kasa komawa bacci, tana tsoron ta ƙara yin mafarkin da ta yi a jiya. A cewar ta mafarki ne, babu wanda ta baiwa wannan labarin, amma abin ya tsaya mata a rai. Wuni ta yi tana tunanin wannan al'amari. Da daddare a tsorace ta kwanta, sai dai ga mamakin ta ta nemi bacci a idanunta ta rasa. Gani ta yi ɗakin ya fara juya mata, ta miƙe da sauri tare da kama gefen gado. Ɗakin ya fara girgiza yana juyawa. Idan ya juya baki ɗaya, kayan su koma ɗaya ɓangaren, kamar yadda ake juyar waina a cikin tanda. Haka nan ɗakin yake juyawa. Tana ihu tana kururuwa, amma babu mai cetanta. Baki ɗaya kayan da ke a ɗaki sun farfashe sun tarwatse. Ruwa suna kwaranyowa daga ban ɗaki. Kuskuren da Umma ta yi a rayuwa shine rashin baiwa Hafsat ilimin addini sosai. Tunda ta gama sakandare ta ajiye karatun Islamiyya sai dai boko. Har aka fara kiran sallar asubahi ana abu ɗaya. Gilashin madubi ne ya nufo fuskar ta gadan-gadan. Ta rintse idanunta kamar ɗaukewar ruwa, kuma sai ta ji shiru, sai kuma takun tafiyar mutum. Tana buɗe idanu ta ci karo da Hakim, ya ce, "Har kin tashi kenan?" Ta gyaɗa masa kai. Ya kalli hannunta da sauri ya ce, "A ina kika ji ciwo?" Da mamaki take kallon ciwon da ke hannunta, sai kuma ta maida dubanta wa ɗakin wanda yake kamar yadda yake. Babu abin da ya sauya. Babu jimawa ya dawo da first aid kit. Ya gyara mata ciwon yana tambayar da ta samu ciwon. Ta rasa amsar da za ta bashi. Ta ware hannuwa alamar bata sani ba, wanda ya daidai da kai dubanta ga jikin madubi wanda ta ga ya ɗan tsage. Ta ƙarasa inda yake da sauri, da gaske ya tsage. Hakim da ke bayan ta ya ce, "Ya aka yi ya fashe? Ko da shi kika ji ciwon?" Girgiza kai ta yi tare da ware hannuwa. Da mamaki ya kalle ta, sai kuma ya fita ya wuce masallaci. Banɗaki ta shiga ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Baccin da bata koma ba kenan. Duk bacci ne cike da idanuwanta, amma tana tsoron komawa har ɓarawon bacci awon gaba da ita. Bayan ta tashi ta shiga banɗaki ta yi wanka ta fito da nufin ta yi kwalliya a gaban madubi. Maimakon ta ga fuskarta sai ta ga fatalwa a mazauninta. Ihu ta fasa tare da komawa gefe ta ƙara leƙawa, amma still dai fatalwa ta gani. Ta yi tunanin watakila ta fara gane-gane ne. Ta shirya ta fita tare da kama hannunsa ta ce, "Ka zo ka ga idan na yi kyau." Ta yi hakan ne domin tabbatar da fatalwa ta gani da gaske ko kuma dai gane-ganen take yi. Tsayawa ta yi a gaban madubi, duk da fatalwar take gani, amma ta dake tana son jin abin da zai ce. Ta ce, "Ka kalle ni cikin madubin ka faɗa min idan na yi kyau." Ga mamakin ta sai ta ji ya ce, "Kin yi kyau sosai, matar Hakim, mu je ki karanta wa mijinki jarida." Ya tabbata ita kaɗai take gane-ganenta. A ranar ta sanya zani ta rufe dukkan madubin da ke ɗakinta. Ganin wannan fatalwar ta da mata hankali yake yi. Tun daga ranar bata sake duba kanta a madubi ba, sai dai ta yi wanka ta shafa cream ta goge fuskarta. Hakim bai lura ba, da yake ba damuwa yayi da kwalliyarta ba. Abubuwa duk suka taru suka yi mata yawa, ta rasa wanda za ta sanar mawa, babu wanda zai yarda da ita. Abin ya fi kama da mafarki, amma sai yake mata shige da zahiri. Shin me yake faruwa da ita ne? Tambayar da take yi wa kanta kenan, amma ba ta da amsar ta. Dare yana farawa jikinta ya soma rawa, ta takure a jikin gado tana rawar jiki. Ɗakin ya fara girgiza, da gudunta ta nufi ƙofar da ta bari a buɗe, sai dai kafin ta ƙarasa ƙofar ta rufe kanta da kanta, yayin da wasu ƙananan halittu suka bayyana suka yanyame ta suna cizanta. Tana ihu tana kururuwa amma a banza. Suka jijji mata ciwo, jini ne yake zuba daga jikinta. A hankali ta buɗe idanunta ta tsinci kanta a kwance akan gado. Ta miƙe da sauri tana bin jikinta da kallo, babu koda ƙwarzane a fatarta. Alamar cizo ta gani a gefen hannunta, ta ware idanu. Hakim ya buɗe ƙofar ya shigo, sai kuma ya tsaya daga bakin ƙofa ya ce, "Har kin farka kenan?" Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba. Ya juya da nufin ya wuce yana mai cewa, "Ki tashi ki fita." Ganin zai fita ta yi saurin cewa, "Ranka shi daɗe." Hakim ya juro tare da zuba mata idanu ta ce, "Tsakar dare ina bacci sai na riƙa jin ihu da kururuwa." Ya girgiza kai ya ce, "Ni kan ban ji komai ba." Ta ce, "To ina jin ban ji daidai ba ne." Ta duro daga saman gado ta wuce ban ɗaki ta yi alwala ta fito ta tada sallah ta gama ta yi ƙuri da idanu. Duk da idan ta koma ba ta gane ganen, amma tsoron komawar take yi. Tana zaune tana karanta wasiƙar jaki har bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. A wannan daren Hafsat ta ga tashin hankali. Sama aka rinka yi da ita ana shillo, ana juyar da ita sama zuwa ƙasa ana dariya. Ana fara kiran sallar asuba aka wullar da ita a ƙasa. Tana buɗe idanunta ta ganta kwance a kan gado. Har zuwa wannan lokacin ta kasa ganewa shin mafarki take yi ko kuma gane-gane ne. Ta rasa wanda za ta tunkara da maganar gudun a yi mata kallon mahaukaciya. Hakim ne ya shigo ya ji ƙarar ruwa a banɗaki ya juya ya wuce masallaci. A ranar da ciwon kai ta wuni na rashin barci, ji take kamar kanta zai fashe saboda ciwo. Tana son ta yi barci amma ta kasa. Ji take komai ya fice mata a ka. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Tana jin barci tana tsoron abin da zai je ya dawo. Wuni ta yi sukuku har yake tambayar ta.
Ko karatun jaridar ma bata yi masa ba. Ta yi shiru ita kaɗai tana tunani ba za ta iya ba, kuma ko da ƙaryata ta za a yi dole sai ta faɗa. Da dare ta ɗauki katuwar rodi ta riƙe a hannunta tana jiran abin da zai faru. Ji ta yi an danne ta yayin da iska ya fusge rodin daga hannunta. Aka dinga buga mata fuska da kai da shi. Dukan ta rodin yake yi tana ihu, ya yi mata jina-jina yayin da dukkanin wani abu mai tsini da ke ɗakin yake farmakarta suna ɓullewa a jikinta. Tana ihu yayin da wata murya mai amo take cewa, kin yi gangancin auren wanda ya fi ƙarfinki, kin yi gangancin auren mijin wata, Hakim ya fi ƙarfinki, tun wuri ki san inda dare ya yi miki tun ba mu haukata ki ba, mu ne muke miki komai, tsayawar wahalarki yana a hannunki. Ba ƙaramar wuya ta sha a hannunsu ba ranar. A hankali ta buɗe idanuwanta ta ganta kwance a ban ɗaki, ta miƙe da sauri tana dube-dube inda za ta ga rodin amma babu shi babu alamunsa. Tunawa da ta yi a nan bedroom abin ya faru, ta fito da sauri domin ganewa idanta, sai dai komai yana inda yake. Ta hargitsa ɗakin ta bincike komai amma babu rodi babu alamunsa. Hakim ne ya tsaya yana kallonta da mamaki ganin ta hargitsa ɗakin. Yana mata magana ta ture shi ta wuce inda ta ɗauko rodin bata gan shi ba. Ta zagaye gidan tana nema amma babu shi babu alamunsa. Ta durƙushe a ƙasa yayin da maganganun da aka yi mata suke dawo mata aka. Hakim ya taɓa ta ya ce, Angel, me kike nema ne? Abin da yake damunta yafi ƙarfin tambayarsa. Ture shi ta yi tare da fasa ƙara ta shige motar ta fice zuwa gidan Umma. Ko fakin ɗin kirki bata yi ba ta ɓalle motar ta fito ta wuce ciki da gudunta. Su Iman suna falo suna gyara shi ta haura sama. Hankalin Hakim ba ƙaramin tashi yayi ba, da gudu ya koma ciki ya ɗauko mukullin mota ya bi bayanta. Sai dai bai san hanyar da ta bi ba. Ya bugi stiyari yana mai fasa ihu, yana tsoron kada abin da ya faru da Bilkisu ne ya faru da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.